Yawa, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da zuwa BTH Academy, ma'ana Bash Trading Hub. Yau muna 30 daidai ga watan January 2025. So a cikin wannan bidiyon, insha Allah, zan mana bayani ne wanda yake mun riga da mun yi launching din wannan site mai suna BTH Academy, ta yadda da mutane za su je su koyi trading, ida koyi support and feature ko kuma koyi DEX, whatever whatever. So before kai wannan, a cikin wannan bidiyon zan nuna maka yadda za ka yi a karan kanka, wanda ko da a kai din ba ka da ilimin cryptocurrency, kai ma ɗalibi ne, kuma za ka iya earning mana, za ka samu kuɗi a wannan site mai suna BTH Academy, saboda an sauƙaƙa shi yadda kowa da mai kuɗi da mai kuɗi zai iya aiki da shi. So in part, akwai abubuwan da nake so mutane su yi. Na farko dai, ka san yadda ake creating account. Zaka je kai creating account a Bash Trading Hub. In kai creating account a Bash Trading Hub, zai kaka haka kamar nan. Kaga nan ma da ban saka hoto ba, za ga wani account na wannan na kirkira, za ga shi nan. Number one, kaga akwai email din da ke a cikin wannan account. My learning, banda courses ko ɗaya ban ma siya ba. Sannan my consolidation, babu komai a ciki. Sannan my chart, white watch list, sannan profile setting, sai wallet. Inda zan ja a ƙasa nan gurin ko zan zo inda aka ce apply request pend me, na so zama mai affiliators. Apply za ka inda ban yi apply in zama affiliators ba, ko ba za a nuna maka, za a ce min becoming to affiliators ko kuma apply to be affiliators. Za ka zama ma'aikaci a Bash Trading Hub. Ta yaya za ka dinga samun kuɗi? Sannan ga my wallet. Duka dai kaga abubuwan nan. My learning, banda my learning shine course din da ka siya. Shi kuma me wannan me my consolidation, irin abubuwan da kai yau da gobe, charts, sai me, sai kuma watch list, ko ka sa wasu kusa kusa da kake so ka saya a watch list naka, shine kamar wasu ko ka ce bari in sa wannan, bari in sa wannan, na samu kuɗin saya. Sai profile setting, sai wallet. Zaka yi depositing kuɗinka, normal kuɗi zaka yi depositing a BTH Academy, ka saka kuɗi a nan gurin. In kana buƙatar sayan course, sai ka je ka saya. Nan kuma sai ka zo ka apply ɗin ka zama mai ko ka zama affiliators. Wannan haka yanzu account nan na yi apply cewar na je na zama affiliators. Sai helps, sai me, inda za ka yi magana da team na BTH Academy, sai kuma log out. Na farko kenan za ka fara sani a wannan site namu. In ka fara shigowa, za ka je ka karanta term and condition. Kana da buƙata, zai ɗauke ka over a 3 hours ko 4 hours, depend da yadda ka iya saurin karatu da za ka iya karanta term and condition. Shine a nan gurin. In ka duba nan akwai page, za ka su gashi nan, akwai blog, akwai about, akwai content, akwai support, privacies. To wannan privacy din term and condition ne, cookie privacies, duka duk wani abin da ka sani a nan gundun mun rubuta mun ajiye. Za ka je ka bi don tun daga nan har ƙarshe. In kai mai bin kwakwaf ne, yana da kyau a ce ka bincika before ma ka zo ka sa kuɗin, ko kuma ka ce za ka sayi wani profile a nan. Ko ka san da cewa za ka zama instructor? Eh, za ka iya zama instructor. Nan bin shine ka gani, in ana so becoming instructor, ma'ana zama malami a BTH. Ni na riga na iya komai kuma ina son ba da ilimi, amma ban sanya zan yi ba. To zan iya zama instructor a nan gurin. Shi ma bidiyo ne mai zama kansa, zo in maka apply. Zaka zama instructor in ka cika ka'ida. Mun kalli ka'ida da muke buƙata, ka cancanta ka sayar da kwasa-kwasai, zaka sayar ka samu abin da kake da buƙata domin ka taimaki mutane. So amma me nake so nuna mana a nan gurin? Ina so a wannan site din, insha Allah, zan ba da give away ko kuma za a yi competition na traders. Mun launching ɗinsa tun 28 ga wata. So kuma insha Allah 1 ga wata competition nashi zai fara. Na farko dai za mu ba da system, ma'ana computer, sannan kuma za mu ba da dala 50 competition, sannan za mu saka iPhone 14 ko 13. So amma wanda za mu fara a ciki shine wanda in 1 ga wata ta yi za mu fara win na dala 50. Let's say yanzu dala 50, bari mu je mu kira calculator mu gani nawa ce a Nigerian money. Bari mu kira calculator ko calendar suke ba mu. Okay, call. Let's say ma inda za mu lissafa ma aka zai kama kusan 50,000. Nawa ne rabin 50,000? 75. Akalla ba a ƙasar kusan 80,000. Ba sai mun tsaya ba lissafa ba, tunda inda za ka sai da dala 1000, dala 50, dala 50,000 kenan. Nawa ne rabin 1000? Kaga mana da 1500, kaga mana da 25,000. In ka hada zai baka 75,000. Sai ka zo ka irga 100 100 100 so 50, shi ma akalla ba a ƙasar ba za ka samu kusan dai 80,000. Haka nake tsammanin za mu fara sakawa 50 dala ɗaya ga wata. Amma fa akwai rule and regulation. Da haka in kana bibiya, ka duba kasan description din akwai number, ka duba kasan description din akwai kuma link wanda idan kana buƙatar ka yi apply din wasu abubuwa ko kuma ka buɗe wasu exchange da muke amfani da su, ka je. So a nan gurin kaga akwai kwasa-kwasai. Wannan Blockchain expert nan shine how to be profitable trader. Ka san da cewa ba ka taba zama profitable trader ba in ba ka da mai fundamental analysis, advanced fundamental analysis, irin how to find new CPI kenan a crypto. Sannan me bari je ni overviewing na wannan course. Na taba nan overviewing, zan yi overviewing all the courses wanda muke da su guda bakwai. Guda bakwai ne muke da su a nan gurin. So a nan gurin bari mu je mu gani. Bari je yi scrolling ƙasa. Na scrolling ƙasa yanzu zan ga wayannan kwasa-kwasan da suke gabaki ɗaya a nan gurin. Kaga number one dai shine aka ce maka blockchain expert, ko ka ce how to be a profitable trader. Ya zan na zama profitable trader? Ma'ana na yi karatu, na yi abubuwa, na yi da yawa, na yi komai, technical analysis, fundamental analysis, duka na iya, amma har yanzu jiya yau. To wannan course ɗin zaka saya, wannan course kuma naira 18,000 da ɗari sha bakwai, 15,800 zaka saye shi. To kaddara cewa kusa kusan kake so ka siya gaba ɗaya, kaga dole kana buƙatar ka sami experience kenan. To in za ka fara siyan kusa kusan gabaki ɗaya, in ka saka su da wannan za ka fara, ko da ka siya gaba ɗaya da wannan za ka fara. Wannan shine number one, number two, wannan shine number three namu, wannan number four, number five, sai ka zo number six. In ka zo ka da wannan, ya zama ka da course guda bakwai kenan. Number seven, wannan shine blockchain expert nan. Za ka ga kuma how becoming profitable trader. Good to go. Yanzu misali ka gane cewar a Bash Trading Hub, a iya nan wurin kana da malamai ɗaya, biyu, uku ko huɗu, biyar, shida, bakwai. Iya wayannan malaman da kake gani su ne team din na BTH Academy. So nan gaba za ka iya ganin barkatai from no way ma, za ka ga English version, wani yare version, duka za ka iya yi. Hatta kai za ka iya zama mai, kamar yadda maka bayani, za ka iya zama becoming instructor, ma'ana ka zama malami, ko ka zama organizer. Organizer shine wanda yake da malamai a kasansa. Kada mu cika mana surutu. Idan mutum na buƙatar wannan courses, ya duk kawai siya zai. In ya tashi siyan courses din kuma ba abu ne mai wahala ba. Yadda ake siyan courses din ba shi da wahala. In na koma bayan nan ma za ka ga ka ce "Browse your course". Ka gani daidai nan gunda aka rubuta "Browse your course" ɗin nan, kana taba shi anan zaka iya zuwa ka sai course. Course babu wahala sayan sa. Kai enroll din courses ba shi da wani wahala a nan gurin. Ka je kai enroll ɗinsa, ba wani wahala. Ko course nan nawa zaka iya biya? Course nawa title ɗinsa gabaki ɗaya? In ka duba course ɗin gabaki ɗaya, naira 15,800 ne zaka iya biya. Sai dai charges bai fi a caje ka 200 ko 300 maybe, a bashi ma ce zama 16, ko in ce mako 16,500 naira only courses, one courses kenan. So yadda za ka yi ka siye shi, in ka zo kar sunan course ɗin, let's say ina son siya wannan course ɗin, na taɓa kan sunan course ɗin, zan jira za ta buɗe. In ta buɗe min kamar haka, zuwa kan kawai enroll. Enroll shine zan zo in yi enroll ɗin shi. Bari ya buɗe, za ga inda zai bani dama ne enroll ɗin courses ɗin. Zan yi enroll ɗin courses ɗin. Ina kamar ana kira ne a waya, ban san na amfani da hotspot. Bari canja mu gani. So in ya buɗe ma kamar haka, shine before ka kai enroll, wannan shine enroll. Kana da kyau ka san wasu bayanai a BTH Academy, ma'ana wannan course ɗin yaushe ne aka fara, an fara siya ko ba fara siya ba, suwaye da waye suka suwaye aka. Ka gani akwai student enroll, kaga akwai student guda nawa? Guda uku da suka fara siyan wannan course ɗin. Akwai student guda uku da suka yi enroll ɗin wannan course ɗin. So abu na farko da zaka fara kalla, akwai description da yawa a cikin wannan course ɗin nan zai koya maka yadda zaka yi ka koyi fundamental analysis. Kowa ya gane zaka karanta me description na bidiyo. And then before karanta description na bidiyo, akwai me? Akwai overview, akwai abubuwa da yawa, har kan review, instructor da sauransu, etc. Dai abubuwa from no way dai abubuwan zaka bincika yana da yawa. Ka duba cewar course nan awa 3 ne da duk minti 20 da wani abu, kuma course level din kaga anyone, kowane mutum ne zai iya yi. Student da suka enroll din mutum uku, saboda na gaya muku shekarun jiya ne ko jiya ne aka yi launching. Sannan language da aka yi amfani da shi Hausa ne. So idan da na zama becoming affiliators, na zama affiliators ko nan gurin idan na sharing na taba haka, kaga ba su bani ba ko inda sun da a ce an approving, an yi approving. Bari ku gani, da zan taba nan gurin, kun ga yana kan me? Yana kan pending. So ina ƙoƙari ne da a ce an yi approving dina, kun gan shi, affiliator request pending. Da a ce an yi approving dina, let's say ni ina cikin course na ya mun daɗi, ina so in siyar da wannan course to wani, zan iya cewa to je kaka kafin ka buɗe course din, ka buɗe battery, bari turo maka da link dina ka buɗe, sai in sharing wannan course din. In na sharing zai bani link a nan gurin, saboda ba a riga an bani dama ban tana in sharing ba. Yanzu ina yin sharing zai bani da WhatsApp da sauransu etc. Na sharing ma wani link in ya kwafa ya je buɗe, za a bani 1100 naira each one courses. Idan kai sharing wani ya sayi courses, za a baka 1100. Kuma duka course nan gaba ɗaya naira dubu nawa? Dubu goma sha biyar ɗari nawa ne? 15,800 ne. Amma ainihin farashi ɗin kun gan shi nan, an yi discount ne dala.
20, naira 25,000 ne ake yi sa. So wannan bidiyon zai tsayi, zan zo in dinga muku guntu guntu, ya za ka yi ka sai course, ya za ka yi ka zama affiliates, ya za ka yi ka zama instructor, ya course ɗin suke aiki, ta ya za ka gane ingancin course ɗin mutane, wannan course ɗin yana da kyau, baya da kyau, za ka gani, za su dinga review akan wannan abu. Don haka nake cewa, da wannan nake cewa na ka ƙarshen wannan bidiyo. Insha Allah in the next video zan muku bidiyo dalla dalla akan BTS Academy. Kada ku manta, da ranar 1 ga wata za mu fara competition namu. Competition namu shine me makasudin wannan competition? Saboda mun yi launching din wannan site ne. Za mu fara sa $50. Ka duba ƙasar number description na bidiyo nan, za ga number mai 080 69849170. Ka DM ka ce kai ma kana so ka shiga wannan competition, sai a ga ma rule. Rule din sa shine, insha Allah babu wahala. Da wannan nake cewa na ka ƙarshen bidiyo. Bash Trading Hub.